Salati kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kila ka ce baka yarda da salatul fatihi ba, ba dole sai ka yarda ba. Ka ce ba ta da wani isnadi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Salatai nawa ne ba su da isnadi zuwa ga manzon Allah? Salatai nawa ne ba su da adadi? Salatin da malamin ka yake a masallacin sa ma bai da isnadi zuwa ga manzon Allah. Kuma abin da waɗannan jahilan ba su gane ba, salati ƙwaya ɗaya ne annabi ya gama karantar da shi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Kana faɗan wannan shi kenan kai salati, duk abin da zai biyo baya ya ne. To mu kuma sai Shehu Tijani ya ce salatul fati duk ta fi dukkanin salatin duniya. Salatul fati babu salatin da ya kai ta daraja da kuma hujja. Sai ka tambayi hujjan mu faɗa maka. Duk duniya babu salatin da ta kai salatul fati. Misali ƙarami zan baka, idan kana da hankali za ka gane, idan kuma kai ba mai ɗauka ba ne shi kenan, idza fa inna laka an taqula la misas, ko ba haka ba? Ka ji abinka. Salatul Ibrahimiyya da annabi ya zo, annabi shugaban masu tawadu'un duniya, wanda ya fi kowa karantar da tawadu, wanda har yakan ce kar ku ce na fi Musa tare da ya fi Musa, kar ku ce na fi Yunus ibn Matta tare da ya fi shi, kar ku ce na fi Yahaya tare da ya fi shi. Akwai lokacin da aka yi rikici tsakanin sahabin annabi da wani bayahudi. Bayahudan ya ce wallazi faddala Musa alal alamin, na rantsa da ubangijin da ya fifita Annabi Musa cikin talikai. Wani majazubi cikin sabon manzan Allah ya kauɗe shi da mani. Sai annabi yana nan, wa rasulu baina azhurina, annabi na nan, zaka ce wallazi faddala Musa alal alamin? Sai ya kawo kara gurin manzan Allah. Annabi sai ya ce la tufaddilu bainal anbiya, kar kuna ce wasu annabawa sun fi wasu annabawa. Wannan babi ne na tawadu'un manzon Allah. Allah ne ya ce mana tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ne ya ce mana laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. Annabin kuma shi ya nuna mana shine ogansu. Ana sayyidu waladi adama wala fakra, ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu wala fakra, ana awwalu shafi'un wala fakra, ana awwalu mushaffa'in wala fakra, wa bi yadi liwa'u al-hamd wala fakra, adamu man dunahu tahta liwa'i yawm al-qiyamah. Annabi ne karantar da mu. To annabi da ke shi shugaban masu tawadi'un duniya ne, annabi ikon Allah. Annabi sai ya ce da dai karantar da salati, aka saukar da ayoyi inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sahabbai sai suka ce arabna kaifa nusallimu alaihi, mun san yadda dama maka sallama, sai mu zo mu ce assalamu ala nabi, amma yaya za mu maka salati? Annabi ya shiru, sai ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Allah ka yi salati kamar yadda ka yi salati ma Annabi Ibrahim. Wallahi tawadi ne annabi, ka fi Annabi Ibrahim, ka fi Annabi Ibrahim ya Rasulullah. Annabi bai ce Allah ka mun salati kamar yadda daraja ne ce a gurin ka ba, bai ce kamar yadda kai ma Annabi Ibrahim, saboda ya nuna kiman annabawa magabata. Amma wallahi ya fi Annabi Ibrahim. Ranan alkiyama, taron kiyama zai baka labarin wane ne manzon Allah. Annabi Ibrahim almajirin Annabi Muhammadu ne. Annabi Ibrahim a cikin al'umman Annabi Muhammadu zai fito. Annabi Ibrahim cikin sahabban manzon Allah zai fito. Amma annabi saboda tawadu sai ce kama sallaita ala Ibrahim, Allah ka yi salati gare ni kamar yadda ka yi ma Annabi Ibrahim. To mu kuma salatin da Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya karantar, salatul fatih kenan, salatin Muhammadu Bakari wanda aka ba mu Shehu Tijani, ita kuma sai ta ce haƙƙa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allah ka yi ma annabi salati gwargwadon darajarsa. To ga tambaya, da a yi ma salati ma Annabi Muhammadu gwargwadon yadda aka yi ma Annabi Ibrahim, da a yi ma annabi salati gwargwadon darajarsa, wanne ne wanne? Wani ansa dan Allah ku faɗa. Gwargwadon darajar annabi ya fi komai. Duk duniya babu salatin da zai kai gwargwadon darajar annabi idan ba gwargwadon darajar annabi ba. Zahira ya akhi, kana wautar da kwakwalwanka.
Abu a fili nan Annabi ya ce kamar sallaita ala Ibrahim a babin tawadu, gashi kuma Allah ya ce darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkanin darajar annabawa. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. An daga darajar shashi. Malamai suka ce ba'dahum a nan ana nufin Annabi shi kadai ne, shine ba'dahum. Amma kaga ci wasu gungu ne, to gaba ɗaya idan an hada annabawan a sikeli, aka ɗauko Annabi shi ɗaya aka ɗaura a sikeli, kai ya janye annabawan. Kai ba annabawa ba, a hada da mala'iku, a hada da dukkanin wasu kudubai da autadu da nuka ba'u da duk wani mai daraja a gurin Allah, a saka shi a sikeli, a saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya rinjayi wannan kilo so miliyan 1000 malala. Darajar sama da iyaka, hankali bai iya gane manzon Allah. Shi yasa salatin da aka ce gwargwadon darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ba gwargwadon darajar aka ce ba, babu abin da zai kai gwargwadon darajar. Ba akwai ruwayar ta ingantacce.
Kuma darajar babu wanda ya san darajar sai shi Allah.
Ba wanda ya san darajar wanda zai ce bai la ya'rifuni hakikatan ghayru rabbi. Ballantana tana da isnadi ingantacce, ingantaccen isnadi, duk da suna cewa mawqufi ne, suna so su zo sauƙi hadisin da waqfi, amma ingantacce ne, ingantacce ne. Sayyidina Ali ya koyar da mutane Allahumma dahiyal madbuwat wa ghalib masmukat, ya koyar da su ala nabiyyika al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa wa mu'lin al-haqqi bil haqq. Karanta salatul fatih ne ya akhi, ya kai dan uwana. Idan kuma shaidan ya hau kanka ya maka bori, ya ce maka kai baka yarda ba, dan me da a bibita salatul fatihi akan sauran salatai, bari na haɗa ka da Albani. Je ka ɗauko sifatu salatin nabi na Albani, ka ɗauko babin da ya yi magana akan falalan salati, ina tsammanin shafi na 93, idan ban kiyaye ba a nuskan da yake waje. Albani ya ce a wajen Shafi'iyya, Shawafi'a, mazhaban Shafi'iyya, a gurin su salatin da ya fi kowanne daraja shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kullama zakarahu zakirun wa ghafala an zikrihi al-ghafilun. Ba ta da isnadi zuwa ga manzo Allah, ba ta da shi. Ko da ma ta samu waqfi akan sahabi a ce mata mawqufiya, babu. Kuma abin da yasa suka ce tafi kowane salati, sabila da ita al-Imam Shafi'i ya buɗe littafin sa na al-Ummi, wata littafi da ya rubuta ta na mazhabansa wanda Shafi'iyya suna ji da wannan littafi din, ya buɗe da wannan salati na Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kullama zakara an zikri kullama zakara zakirun wa saha ko wa ghafala an zikrihi al-ghafilun. Saboda haka suka ce wannan salati da a ce da ka rantse da Allah ka ce wallahi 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 sai na yi salati ma Annabi da salatin da tafi kowane salati daraja a duniya, Shafi'iyya suka ce salatin da ka yi ka karya rantsuwanka shine wannan salatin. To mu ma sai a bar mu faɗi abin da za mu faɗa akan salatul fati. Amma sharrin da ake ce tafi Qur'ani ba mu faɗa ba, shehunan mu ba su faɗa ba, ba yanda aka ce tafi Qur'ani babu, babu. Dama sun saba canza magana, yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, su canza magana ga barin yanda magana din yake, sun saba. Saboda haka duk abin da yake cikin ɗariƙan mu, Shehu Ibrahim ya faɗa mana tariqu mahadil fadli wal ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Ɗariƙa ne na tsantsan falala da daraja wanda an gina shi akan Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ka sani ba gargajiya kake yi ba, sunnan manzon Allah kake yi. Wanda ya zo gaban ka yana ture kana ce maka dan bid'a, yana ce maka shine Ahlus sunna, ka kalle shi bi shumukh, ka zungure shi ka ce masa mu ne Ahlus sunnati wal jama'a, ku ba Ahlus sunna ba ne. Sabila da wannan wuridan kai shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ɗan uwa, a kula da gaske, mu san menene manufan ɗariƙar Tijjaniya, me ɗariƙar Tijjaniya take so ta assasa a duniyar zukata, kuma wani gyara ɗariƙar Tijjaniya take so ta kawo cikin mutum dakan mutum. Mu koma zuwa ga ilimi domin mu san ilimi daga yadda ilimin ya fito. Kar a yaudare mu, kar a cuce mu. Wallahi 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 da a iya rushe ɗariƙar Tijjaniya Da daga ran da Izala ta fito zuwa yau, ɗariƙar Tijjaniya ba ta yi numfashin shekara 10 ba. Wallahi an ba su kuɗaɗe, an gina musu masallatai, an ba su littattafai, wanda har a yanzu za su ɗauki ɗalibi su kai shi, su karantar da shi, su ba shi littafi, su gina masa masallaci, su ba shi jari. Mu ba mu da daular da take mana haka duk duniya. Babu yanda muke samun sponsoring na abin da muke yi, amma a haka har yanzu muna nan. Duk wanda kaga ya shiga wannan layin, abin da ta kai shi, ita ta kai shi, shine rashin rabo. Kuma ba a kai mu yawa ba, kuma ba a kai mu la ilaha illallah ba. La ilaha ga kuna zuwa kuna damu mu da surutu ne, mu kama la ilaha illallah ba, ko ba haka ba? Yasa mu rikicin mu mai sauƙi ne. Da dama da zaran an gama rikici da mu, muka zo muka shiga masallaci muka ce la ilaha illallah nan, muka yi zikirin nan, wallahi mun manci, mun mance. Wallahi muna jin wani daɗi cikin wannan al'amari din. Ko talauci ne, in muka fara wannan la ilaha illallah, wallahi mun manci. In yunwa ne ma mun manci. In kana jin manta uwa, shine wannan zikirin mu. Manta uwa, ka mance da uwa da uba, shine ka kama wannan zikiri na yan ɗariƙa. Kuma ba kowa muke kira ba, Allah muke kira. Wai aka yi tambaya Maulana Shehu Tahir Bauchi, aka ce akan kalla, menene hukuncin yin zikiri ana dukan ƙirji? Shehu ya ce, to ƙirjin ka aka doka?